Shin ko kun san da cewa a cikin watan Ramadana ne aka saukar da Alƙur'ani? Shin ko kun san da cewa a cikin watan Ramadana ne aka gwabza yaƙin Badar tsakanin musulmai da kafirai Qurayshawa? Shin ko kun san da cewa a cikin watan Ramadana ne aka yi fatuhu Makka? Wato watan Ramadana wata ce mai daraja, mai girma a wajen musulmai, domin a cikinta aka saukar da Alƙur'ani. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Shahar Ramadana alladhi unzila fihi alquran." Sannan a cikin wannan wata aka gwabza yaƙin Badar, a cikin wannan wata aka yi wato fatuhu Makka, wanda a fatuhu Makka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka, ta dawo daula islamiyya, daular musulunci. Saboda haka ƴan uwa musulmai, idan Ramadana ta zo, mu dage da ibada, mu yi dukkan wani abu da zai amfanar da mu, kada mu yi wasa, mu dage da karatun Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Idza dakhala shahr Ramadan", idan watan Ramadana ta shigo, "futihat abwabu sama", za a buɗe duk kofofin sama. A wata riwaya ya ce kofofin aljanna. "Wa ghullikat abwabu jahannam", za a rufe kofofin wutar jahannama. "Wa sulsilati shayatin", za a daddaure shedanu. Duk wannan an yi ne fa saboda kai ka samu daman aikin alheri, ka samu daman bautawa Ubangijinka. Kada ka ce shedan ne ya hana ni. An daure shedan. Idan kaga har Ramadana ya shigo baka aikata aikin alheri ba, har Ramadana ta kare, to lalle ka tuhume kanka, kai wannan shedani ne, kai ne shedanin kanka. Ramadan ta kare baka yi aikin alheri ba, ba a gafarta maka zunubanka ba, to kai ne shedanin kanka. Saboda a wannan lokaci shedanun aljanu an ɗaure su.